Ka ɗauki kamar shekaru 40 da suka wuce ko 50, a lokacin kai nazari ka ga irin wankan da ake a waɗancan shekaru. Idan kana da irin tsoffin hoton 70s ɗin nan, za ka ga mutum ne ya sa pantalo babba, ya sa wata 'yar shirt, ya tara gashi, ya sa doguwar hula. Yanzu wannan wankan in aka baka kai ba da ka sa ba. Ya wuce ko bai wuce ba? Wallahi sai ka samu wannan wankan wata shi ya ɗauki hankalin mamanka a wancan lokacin, ta ce sai babanka. Haka ne. Watakil wannan pantalon a lokacin babankan su suke cinyewa a wannan lokacin. Watakil wannan wankan ta gani ta ce sai shi. Yanzu kai idan an baka kayan da ka sa? Ya wuce ko bai wuce ba? Amma an yi yayinsa ko ba a yi ba? Shekara 30 da ya wuce baya, mota Volvo one in town ne. Yanzu za a yi ado da mota Volvo? Ta wuce ko bata wuce ba? Haka rayuwar duniya yake. Haka ne. To duk waɗannan misalsalun a duniya ne baka ma mutu ba. A duniya ma an bar yayin abun, balle kuma ka bar duniya. Malam, haka rayuwar duniya take. Yadda kaga waɗannan ababen an wuce su, waɗannan kayan da muke sawa, generation da za su zo nan gaba in sun gamu da kayan da su ce, "Oh, ikon Allah," saboda an wuce wannan kayan. To wani akan wancan wankan, akan Volvo ya kashe rayuka. Yanzu gashi abin da ya kashe wani akai din, yanzu abin ba a yayinsa. Abubuwan da da ya ɗauki hankalin wani har ya yi fashi da makami, yanzu abin in an kawo kyauta an ba wa mutane ba su so. Kaga ya yi asarar rayuwarsa, ba a je lahira ba, a duniya ma yayin abin ya wuce. Jama'a kuna fahimta? Wallahi haka duniya take. Wallahi haka duniya take. Jama'a mun fahimta?